Allahu ba za a kashe Sumayya ba, an dai ce za a kai ta kotu.
Ka san idan aka kai ta kotu, hukunci a cikin biyu ne za a yanke mata ɗaya.
Kamar ya a cikin biyu ne za a yanke mata ɗaya, me kenan?
Hukuncin ɗaurin rai da rai ko kuma a yi mata hukuncin kisa.
Rukayya, in Allah da ba abin da zai faru da Sumayya, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu ba za a kashe Sumayya ba.
Yanda dangin mijin Sumayya ba sa son ta, wallahi za su iya yin komai domin su ga an mata tsatsauran hukunci.
Eh to kuma ke ma fa kina da gaskiya, kuma haka ne wallahi, musamman ma idan aka ce kilishin nan. Gaskiya dai Sumayya tana cikin hatsari.
Insha Allah babu abin da zai same ta.
To Allah ya sa, ai kai kaɗai ne gatanta dama, kai kaɗai ne kake son ta tsakani da Allah, sai kai ƙoƙari kaga ka kwato mata haƙƙinta.
Zan yi duk abin da zan yi in tabbatar da cewa Sumayya ta tsira.
To Allah ya sa. Yawwa, a Maimuna na ce ku taso mu wuce, lokaci yayi.
Babu inda za ni, sai dai ku ku tafi.
Kamar ya Maimuna, ki di haƙuri ki taso mu wuce, kin ga fa 'yan sandan nan minti 30 suka ba da, kuma lokacin nan yayi, naka ki haƙuri ki taso mu wuce.
Babu inda zan je, sai dai gawa ta za su ɗauka.
To fa babbar magana, to ko 'yan sanda kun deji ta ce ba za ta fita ba.
Mama jiya ce ba za ki fita ba sai mun fitar da ke da ƙarfi.
Da ƙarfi kuma? Wani irin da ƙarfi? Wani irin magana ne wannan?
Yallaɓai.
Na'am.
Ka san yadda tsarin aikin yake.
Kamar ya tsarin aikin yake to?
Dole sai ta fita.
An ji dama a dole za ta fita, amma sai ku bari a lallaba ta, ba wai ku fitar da ita da ƙarfi ba ku. Maimuna, kina ji ko? Da Allah ki haƙuri ki taso ki fita.
Ba inda za ni in batta.
To fa babbar magana, Maimuna fita cije ta ki fita. 'Yan sanda, ina kafa dole sai kun yi aikin kuɗin nan. Maimuna fa ba za ta fita cikin sauƙi ba fa, ina ga dole sai kun fita da ita da ƙarfin nan.
Dan Allah ka kura ba ni da ita. Ku raba ni da ita, zan iya mutuwa.
God have mercy upon us.